Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa imamil muttaqin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa bayan ɗan takaitaccen lokaci da muka ɗauka. Ci gaba game da abin da ya shayi bayani kan abin da za mu tarba ko kuma muke shirin tarbe na wannan wata mai alkhairi da albarka na Ramadan. Yan uwa, na daga cikin abubuwan da ya kamata musulmin duniya baki ɗaya mu tarbi wannan wata na mai alkhairi shine mai tanadi na ainihin ilimi. Mu nemi ilimin yadda za mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, mu nemi fiqihun abubuwan da za mu ji ko kuma za mu gani ko kuma za mu ainihin rayu a cikin wannan wata da mai alkhairi na Ramadan. Mu san abubuwan da suke ainihin gyara azumi, mu san abubuwan da suke lalata azumi, mu san abubuwan da ake so mai azumi yayi, mu san abubuwan da ba a son mai azumi yayi. Bayan na, yan uwa masu alkhairi, kowane mai yi ƙoƙari ya buɗe sabuwar fash, ya ɗasa mata ɗan ba, ya yi kyakkyawan fuwan a kai domin ya shirya ma rayuwar shi wani tsari kyakkyawa. Ka yi wani jadwali ko kuma ka yi wata amfuluwa kyakkyawa tun daga farkon Ramadan, ka ɗora ma rayuwarka cewa idan aka tashi sallar asubar Ramadan, safiyar warko, za ni har da Qur'ani ko za ni karanta sofa haka za ta Qur'ani. Na lazumta ma rayuwata zan yi sallar duha, zan yi sunanin rawatib, zan yi istighfari kaza, zan yi salatin annabi kaza. Bayan na, yan uwa masu alkhairi da albarka, kowane mai ƙoƙari yayi tanadi. Wani irin tanadi? Shine tanadin abin da yake na ciyar da mai azumi. Daidai da kaso tirita na dala 10, lemon tsamin kadago, manta ta kadago, ka matsa, ka kwaba, ka jiƙa, ka sau galas ɗin kadago, ka sa, ka ba wani bawan Allah ruwa ya sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wanda duk ya ciyar da mai azumi ko ya shayar da mai azumi yana da lada kwatankwacin ladan mutumin da ya ba wannan ruwa ko wannan abinci ya ci ya bashi. An gane ko? Ba tare da cewa an rage ladar ka kai ba ko kuma an rage ladar shi wanda ka ɗauka ka ba ɗin nan. Kowa da ladan shi. Musamman kai da ka ciyar, kai Allah ta'ala ma zai baka lada mai yawa fara fargashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa hannun da ake ba, hannun mai badawa tafi hannun da ake ba kullum. Da haka yan uwa, kada mu yi ƙasa a gwiwa duba da yanayin lokaci da ake cikin shi da yanayi da ake cikin shi, mu matse bakin aljihu, mu yi kam, mu yi kararrab, mu zamo alaji riƙau, alaji hanau, alaji ƙanƙamau, mu zamo alaji ainemi, mu koma alaji sakau, mu ba da sai Allah ta'ala ya ba mu. Kada mu tsaya cewa sai Larabawa daga wasu sassanin duniya sun zo suna agaza mu, suna taimaka mu, suna tallafa mu. Mu ma muna da masu kuɗi, kowa ya bakin gulgudan shi, liyunfiq du sa'atin min sa'ati, kowa ya bakin gulgudan abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Ciyar da mai azumi alkhairi ne, ciyar da mai azumi rahama ne. Sannan yan uwa, kowane mai ƙoƙari duk wani kalar saban Allah da kasan kana yi ka daina. Ni ina saba ma Allah, kai mai kallo na kana saba ma Allah, mu duka muna saba ma Allah, saboda ba ma asumai ba ne. To idan Ramadana zai zuwa, ba ma sai Ramadana ba, dukkanin lokutan da kake ciki ka daina saba ma Allah. Amma musamman a cikin wannan wata mai alkhairi na Ramadan, saboda ba a hada dan taura biyu cikin baki. Wani za a yi? Saban Allah za a yi ko kuma azumi za a yi? Duk da yake azumin ka yana nan kuma saban Allah ka yana nan, amma abin da aka fi so ka kakkaɓe, ka rairaye, ka daina duk wani abin da yake na saban Allah ne subhanahu wataala, domin ka sami ibada kyakkyawa a cikin Ramadan, azumin ka yi kyawu, sallar ka ta yi kyawu, addu'a ka ta yi kyawu. Bayan na, yan uwa masu alkhairi da albarka, kowane mai ƙoƙari ya tanadi na yawan roƙon Ubangiji subhanahu wataala bukatocin duniya da bukatocin lahira, musamman yanayin da muke cikin shi na Niger. Allah ta'ala ka mana kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya mana maganin makiyan mu na ciki ko na waje. Anan za mu dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.